Shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni sunana Tijjani Jalla, wanda ba wai tsoho ba kuma ko wani wannan, ni yaro ne matashi da ake gwagwarmayar siyasa da ni a Gamawa. Wanda na yi kujera a lokacin MA Permanent Commissioner 2. Na dawo kuma jikin mai gidana Ambassador Yusuf Tuggar. A zam ambassador sanadinsa da adalcinsa na kafa mutane, ya sake ɗauko ɗa daga jikinsa Adamu Ibrahim Gamawa ya kawo shi mai sunan Dallatin Katagum. Abin da ya sa na zo nan, ina jan hankali ne ma mutanen gidanmu na siyasa da kuma mutanen Gamawa, don yanzu ai mulki yake da APC da PDP da APGA, tunda yana mulki duk kowa nasa ne, ba wani bambancin wane da wane da wane. Ina so jama'a su yi haƙuri ne, su gane shi laina ne, ba wai wanda ya jima yana zuwa ba ne, sabo ne wanda ya zo yanzu ya shiga system ɗin, kuma ba zai samu kujeru sosai ba. A deputy zai ƙare da members. In yana chairman zai yi aikin da ya faka, yana da daman da zai sa project a guri, a yi kaza, a yi kaza. Amma yanzu yana deputy, sannan kuma ba wani kuɗin yanzu ƙasar a dubi yanda take. Yana iya a hakan ma yana iya ƙoƙarinsa, tunda zai je asibiti ya ba da kuɗi. In ka zo da case ɗin jinya ma ko bai san ka ba zai bayar. In ka zo empowerment irin POS kuɗi, wani abu da miliyan 1 a yanke masa ƙafa, irin makaranta da NDLEA da muka ɗauka mutum 10, sojoji, police ba adadi. Ga kuma yanzu haka iya abin da ya ɗauka FMC Azare, irin makarantu. To irin wannan za a ƴan uwanmu na gida, mutanen da suke jam'iyyar APC wanda muke tare da a yi haƙuri, kujerar nan za a more ta. A gaba ma za a more ta fiye da ya faka, domin ni na san Adamu Ibrahim, na gaskata saninsa 100%. Da ban san shi ba, ba zan zo in jajirce, in cije, in cije, in gaya mai gidana mutumin nan mutumin kirki ba. Tunda in aka lura da constituency, bai yi fa mulki ba, agency kawai ya riƙe a lokacin MA. Ya yi famfuna sun fi nawa. Sannan ya kawo jihar Bauchi ci gaba na asibitittuka, ƙananun asibitittuka, wanda kai ma ɗan jarida ka san su, local government by local government. Daga ciki kuma ya kawo Gamawa local government da ƙananun asibitittuka na Bauchi State mashina domin sauƙaƙa labour. Da wannan abin nasa muka yi amfani da irin famfunan da yake taimakawa, muka gane shi ƙwararre ne a harkar taimako ta jinya da karatu. To ƙasar nan kuma abin da muka rasa a siyasa har yanzu, ni ma ɗan siyasa ne, kuɗin da aka ban sun ƙare, ni ma komawa ne na kwanta. To gobe a baka kuɗi, jibi a baka kuɗi, gata a baka kuɗi, a gidanku ba a ɗauki wani yaro karatu ba. Kai kana so gobe an bani ya ƙare, jibin an ba wancan ya ƙare. Amma an ɗauki ɗaya a gidanku ya yi karatu, da an ba shi aiki zai iya riƙe sauran. In an ɗauko wancan ma'aikatar an kawo gurin za ta iya riƙewa. Yanzu ga shi nan ai ya kawo makaranta, ya kawo NEPA cikin Alagarno, shekara 40 da wani abu ba su da NEPA. Ya kawo NEPA Kafuromi, ya kawo makarantu har guda biyu. Daga ciki kuma muna tsammanin a yanzu haka ma yana ƙoƙari domin kawowa diploma ko wani haka dai abin da ba sai ka je waje ba ma mata za su na yi domin su sauƙaƙa su samu sauƙi.
Amma me yasa damuwan maganinka ya fi iyakancewa wajen 'yan gida, 'yan gida, 'yan gida?
Ai ba wai 'yan gida ba. Dukkan Gamawa yana kira ne da in ma laifi ya musu su yi haƙuri. Ba wai shi fa yana yi don da saninsa ba ne ko ya sani. Shi ma ɗan koyo ne kuma yana nema da in yayi laifi ba komawa gefe za a yi cici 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 wannan group ɗin su yi, wannan group ɗin su yi, a'a. Gida ɗaya ne sai a same shi yana da magabacinsa, yana da kuma waɗanda su ne advisors ɗinsa masu ba shi shawara.
Idan kuma masu shawarin ta yiwu an kai musu koke ba su kai gare shi ba fa, irin ku Masoyansa na asali, ya kuke ku amshi wannan koken ku kai masa gaba?
Ai ba kawo ba ne kawai shi yasa, inda an kawo zai gyara. Domin mutumin da zai ce in na muku laifi ku gaya mun, saboda ni fa ban san harkar ba. Ni in na muku laifi ku gaya mun, ban san harkar ba. In na yi kaza kun ga ba iyawa ne ba, ku gyara mun, ku ce ba kaza ba ne, ku gyara. Kaga wani mutumin da zai faɗa wannan, ai ba wai har ma ka zo kai ta tunanin wannan ba ne. Ni kira nake ma jama'an Gamawa da PDP da APC da kowa a zo a haɗu. In yayi laifi mu taru mu gaya masa, in ya sake yin laifi mu taru mu gyara masa. Mu zo a cimma wannan shekara 3 based on abin da ya na aiki da kuma kyautatawa, shi zai dawo da shi kujera. Ko mun fi kowa iya siyasa a Gamawa.
Akwai yanayin da siyasa yake tafiya, wanda yanzu na ga kana kiran APC, PDP, kowane jam'iyya. Akwai kuma yanayin tsari da wasu 'yan siyasa ake bin ganin cewa a kyautata ma na kusa kafin a kira na waje. Ya kuka yi kuka managing wannan abu?
To ɗan jarida, ai in aka ci siyasa a ƙasa, like yanzu ka duba Tinubu da ya ci siyasa, ai ya ɗauko Wike ya ba shi kujera. Akwai mutanen da ya ɗauko su Nuhu Ribadu, su wane ne, wanda yanzu Nuhu Ribadu ba shi da yaron Atiku ne na kusa, amma an ɗauko shi an ba shi kujera. Ka duba Wike. Me yasa? Saboda a samu waɗanda suke da ilimin abun a ciwa abun gaba. Ba zai yadda dole ya ce sai iya APC ba. Zai yi wa APC akwai wanda bai iya abu ba. Saboda haka shi ma Adamu Ibrahim gwamnati yake yi, kuma mutumin da ya karanci lafiya akwai tausayi a ransa. Mai tausayi ne. Ya san dokoki na tsari na hukuncin doka. Sannan kuma mutum ne wanda ya san lafiya, dole ya zamto mai tausayi. Jinya kuma ba ruwanka da wai ɗan jam'iyya kaza, ɗan jam'iyya kaza. Ɗan APGA ma, kai ɗan jam'iyyar ba suna ma za ka ɗauke shi ka kyautata masa domin ka samu lada. Ba wai ka je ka ɗauko kowa ba ne. Saboda haka jama'ar Gamawa mu haɗu mu yi haƙuri mu danni zuciyarmu. Yanzu baya kujerar da mu muke so mu kintata mu ɗiba ɗebi da kanmu. Lokacin da Maitama yake yi muka yi damar muka yi abin da ranmu yake so zuwa yanzu su gane Maitama fa ciyaman ya riƙe. Bayan ciyaman ɗin Dameji Bankole abokinsa ne. Sannan kuma lokacin Jonathan ne. Yanzu ba a gwamnatin nan a lura ba a yanda ake ƙasa rikice-rikice, hayaniya. Mu ai mu gode wa Allah ma tun da gashi nan waɗansu gurare muna gani ba kuɗin ma yanzu suke nema ba, neman kwanciyar hankali suke. Shi yasa Adamu Ibrahim ya ce jama'a dan Allah dan Annabi a yi haƙuri in ya musu laifi. Maganan a koma can a yi cikul, a koma can a yi cikul, a yi haƙuri. In ma na addu'a ne a masa, in ma laifi ya yi ana kiransa ana gaya mar, ya fi ka koma gefe ka zage shi, kuma dole ya kula da ɗan PDP.
Duba da cewa yadda kake cewa a yi haƙuri a yi haƙuri, kana ganin a zo a musu aikin da suke buƙata ko kuma a musu abin da yake kamata a matsayinsa na wakilinsu ba zai fi ba akan wannan ba da haƙurin da ake yi?
Ai yana musu. Ai mu yan siyasa ba a iyar mana. A ina. Ni ma yanzu kullum yanzu in so nake yi sai in ce kullum he mu. Kuma kullum ɗin haka zan fuda mara wuta. A hakan yake haƙuri, na man laifin, na man laifin, ya yi haƙuri, haka zai kwanta ya shiru saboda shi damo ne sarkin haƙuri. Za ka man laifi yau ka zage shi, ka ci masa mutunci, ka komai, amma zai zauna da kai. Shi abin da ya sa saboda iliminsa da tausayinsa shi ya sa ya ce zai iya riƙe 'yan APC daidai gwargwado fiye da na kowane jam'iyya. Saboda su ne 'ya'yan jam'iyyar da suka taimake shi, suka kyautata masa, kuma ya ji daɗi, suka karrama shi, suka nuna shi mutum ne a ƙarƙashin mai gidanmu Madugu uban tafiya, Ambassador Yusuf Tuggar. To kaga dole kuma su fifikon da zai na yi wa 'yan jam'iyyar APC zai fi na ko'ina. Amma kuma mutanen Gamawa suka duba, illahirin tun da Tuggar nan ya zama boss a Gamawa, ba zan ce a Bauchi State ba. Ai sai su lura da kuma da ya zo Gamawa ba PDP ba APC haka aka tare shi. An ce Madaki Gwalolo, ciyaman ne na ƙaramar hukuma, Honorable Umar Yakubu, Honorable Bello Jadori, Ciroma, da kuma mai girma irin su Ahmed Sale Sufa, sakatare, ga kuma shi ciyaman na ayyuka na wani irin su Bello Tukura, darakta campaign na Bauchi State. So saboda haka kaga category category ne suka zo. Ga irin Aminu Kansila, ciyaman ne na PRP, babban yaron Shehu Buba ne, amma zai zo an zo an yi tare sosai.
PDP ta ba da motoci, an je fada, an yi waye, an yi waye, Adamu Ibrahim ana walwala su. Madaki kujerar ya nema, amma sun dawo sun haɗe. Madaki yana ciyaman, Adamu Ibrahim yana rep, saboda a ci gaba ba faɗa tun da ya ce a haɗa ci gaba.
Yanzu dan fahimci ka, shi dai yaron gumin kowa da kowa kullum saboda son nasarar al'umman yankin.
Saboda jama'an su ji daɗi, saboda faɗa ba zai taɓa kawo wani abu ba, domin kiɗima shi ake. Ba gobe ka ce wannan ya rabu da shi, jibi wancan ka ce ni ba zan yi kaza, to ba zai samu wani hanyar da ma zai dawo ya zo ya wani abu. Ni dai abin da zan gaya musu, kamar ni da mutane kamar suke ganin kamar laifina ne ko kuma laifin mai gida ne, to ba mu da laifi. Saboda mu a ganinmu da jinmu da kuma iyayenmu da suke gida, kuma wanda sai ya je yake ƙara gaya musu, kuma yana da kwamiti. Ya bafan nan ba abin da baya yi, in bai yi daidai ba ni ma ina kiransa kuma yana denawa. Kuma ka san mutane a yi haƙuri, saboda in ba kai ba ne akan hidima, akwai hasada irin tamu ta budiri. So kake a cire wani kai ma ka zo kai, kuma sai kai ƙasan ƙasan nasa da ba zai ba. To saboda haka ni ina ba da haƙuri, in ma laifi yake in ma menene, dan Allah jama'ar jam'iyyar APC mu haɗa kai ƙarƙashin Ahmed Sale Suba, ƙarƙashin Ambassador Yusuf Tuggar, ga sakataren jam'iyya, complain kar ta je mana ko ina daga sama, a dakata a gaya wa ciyaman ɗin fati ga Ahmed Suba. In ta gagara Ahmed Suba ya kawo wa PRO, in ta gagara PRO ya ɗauko mana foundation Bello Tukura ya treating da mu, in ta gagara mu miƙa wa shi Adamu Ibrahim, Adamu Ibrahim ta gagara ya miƙa wa babban boss. Saboda haka a yi haƙuri mu haɗu mu dawo da hayyacin mu. Yanzu a duba abin da aka yi a tallafin ruwan nan, ruwa ta cinye gama, wa ya kawo taimako? Dole PDP ne da APC ta haɗa kai. Ambassador Yusuf Tuggar ya zo kawo naira miliyan 5 5 kowane ƙauye, ya sake ba da tirela na shinkafa Caroline fiyo wallahi ya bayar. Adamu Ibrahim ya kawo kwano, ya kawo shinkafa, taki, wane ne, har da riguna saboda a tausaya jama'a. To dan Allah ya haƙuri mu haɗu mu ɗaure tsintsiya ɗaya. Kar ma ƴan wasu su zo su dire mu, in ma laifi muke yi kar kowa da Allah dan Allah a dakata. Mu ɗaure, mu ɗaure ran da ya zo ko kuma muka ga ba daidai ba ne mu je mu koka a kira shi a gaya masa, shi kuma in Allah ya yarda mai gyara ne, mai ma gyara wani ne balantana kansa. Domin mutum ne mai mana. In muka yi haƙuri kuma za mu ci moriya.